Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Mai da za ki amfani da shi don kare kanki daga infection. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Mai a gaba ba abu ne da ake son ana shafawa ko da yaushe idan ba larura na ciwo ba. Kuma koma menene, har miski yana da muhimmanci mu rinƙa rage amfani da shi. Idan har gabanki babu infection, kina canja fan at least sau 2 a rana. Kina shaving, kina aske gashin gabanki, insha Allahu babu wari da zai fito a wurin. Saboda gabanku ba an yi shi ba ne don ya rinƙa ƙamshi ba. Don haka cewa sai ya zama da ƙamshi da mata suka ɗaukan ma kansu a yanzu, shi ne yake buɗe musu ƙofofin infection masu yawan gaske da sunan gyara. Don haka a kiyaye yin amfani da miski kullum-kullum. Sau ɗaya a sati ma ya isa. Idan kuma za ki bi shawaran wasu ne, sun ce a fan kaɗai ya kamata mu saka miski kowane iri ne. Don haka kina da daman karya wannan ƙa'idojin na cewa sai ya yi ƙamshi. Bayan kin bar shi da tarin infection a cikinsa, kina ta ƙara ma kanki infection da ciwuka duka da sunan gyara. Ga wacce ta kashe infection, namiji kuma ya ƙara dawo mata da shi, za ta samu man zaitun, man kwakwa, man hulba, man tafarnuwa da man darbejiya, ta haɗa su guri ɗaya sai ta ajiye. Duk inda ta gama yin wanka sau ɗaya a sati sai ta shafa a wajen gabanta. Wannan mai ɗin zai taimaka wurin kashe infection sannan kuma ya hana ƙuraje da ƙaiƙayi. A rinƙa yawan wanke panties da gishiri da ruwan ɗumi, za su taimaka miki wurin kare kanki daga infection. Ki rinƙa sanya fan yana da muhimmanci sosai. Sannan ki iya ƙoƙarin ganin cewa ba ki rinƙa yawo da fan mai danshi ba,